Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Mun ƙara haɗuwa a ci gaban darasinmu. Yau muna rana ta 14. Rana ta 14. Faɗa da aikatawa. Faɗa da aikatawa. Idan an ce a faɗi a aikata, wani malami ya ce ma ɗalibinsa, ku yi abin da na faɗa, amma kada ku bi abin da na yi. Kaga malamin nan ya zama mai faɗa ba mai aikatawa ba. Bai zama malamin ƙwarai ba. Amma ku ji, Yesu ya ce mana, ku zo gare ni, ku koya daga gare ni. Kaga mu yi abun da shi ya yi. Shi yasa yau yana ƙarfafa mu da cewa a lokacin da duk muke rayuwarmu, duk abun da muke yi, duk inda za mu tafi, bari abun da muka faɗa a gan shi a zahiri a cikin aikatawarmu. Abun da muka yi kuma a ji shi a cikin kalmominmu. Ba wai a aikinmu daban, tafiyarmu daban ba. A'a, bari tafiyarmu da aikinmu ya zama guda. Za ga mutum na cewa shi Krista ne, amma aka zo wurin ayyukan addini baya wurin. Idan aka zo wurin kiran suna, shi Krista ne. Idan aka zo wurin aikata ayyukan da sunan nan na Krista ya yi, baya wurin, sai ya kauce. Kaga ba abin da baki ya faɗa ba shi ne jikin ya aikata ba. So Yesu na nufin mu faɗa mu cika. Idan ka ce kai wane ne, to bari a ga abun da wane ya yi a ce lallai wane ne. Shi ne ke iya yin haka. In kuma aka ce wane bai yi kaza, a ce eh, lallai wane ne, shi ne ba zai iya yin haka ba, domin haka ɗin ba gaskiya ba ne. In ka ce ba ka yi, to ba za ka yi ba. In ka ce za ka yi, za ka yi. Yesu na cewa mu faɗa mu cika. Faɗa da cikawa. Allah ya ba mu ikon faɗa da cikawa. Shi yasa a cikin bishara, wata bisharan ya ce duk abin da za mu yi, kada mu tsaya akan rantsuwa don a yarda da mu, sai dai mu tsaya akan i ko a'a. Amma in ka ce dole sai ka haɗa da rantsuwa don a yarda da kai, baka zama mai gaskiya ba. Baka zama mai gaskiya ba. Baka zama mai gaskiya ba. Mai gaskiya bai rantsuwa, sai dai ya ce i ko a'a. Kaza ne, kaza ne. Ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Allah ya ba mu ikon cika nufin Allah. Mu tsaya akan i ko a'a. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.